ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Maka ‘yan uwa, ne mana gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum. Barkamar saduwa da ku a yau ranar Laraba 24 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na 1445, 3 ga 4 shekara 2024 daidai. A darasinmu na jiya, cikin amincewan Allah Tabaraka wa ta'ala, mun yi tattaunawa ta uku a aya ta 42 kenan ko da ɗaya. Na'am, saura tattaunawa ta ƙarshe a ayar insha Allahu karim. Malam zai karanta mana daga farkon ayan don mu karkare tattaunawar insha Allahu karim a wannan majalisi na mai albarka, masallacin Juma'a na Angon Federal Locus garin Bauchi. Allah ya taimake mu. Alga wata malamin.
بسم الله الرحمن الرحيم. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا.
Allah ya ƙara maka ƙari da abin da muka saukar, imani da Alkur'ani. Mu kuma al'umman musulmi, in Allah ya ce wa aminu bima anzaltu, to ku ƙara imani da abin da na saukar kenan. Yahudawa da Nasara, Allah ce su yi imani da abin da shi Allah ya saukar na Alkur'ani, musaddiqan lima ma'akum, yana littafin da ya zo yana mai gaskata abin da ke tare da ku na Attaura da Injila da Qur'ani. Ya zo bai soke su ya ce wa'annan ba littafan Allah ba ne. A'a, ya ce abin da suka zo da shi gaskiya ne, kuma da gaske an saukar da su, sai dai a yanzu ba da su za a yi aiki ba, da Alkur'ani za a yi aiki. Wala takunu awwala kafirin bihi, kar ku zan ku ne farkon masu kafircewa Alkur'ani bayan kun riga kun san Alkur'anin gaskiya ne tun kafin zuwansa. Amma da ya zo, bai kamata a ce ku jagoranci sauran mutane wajen yi wa Ƙur'ani tawaye, wajen yi wa Ƙur'ani timbe, wajen yi wa Ƙur'ani zanga-zanga ba. Ya kamata ku kowa jan jama'a zuwa ga Alƙur'ani. Wala takunu awwala kafirin bihi wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, kar ku sai da ayoyi na da dan kuɗi kaɗan, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kar malami ya yadda wada abin da za a bashi a cikin rayuwar duniyar nan ya sanya ya kauce wa gaskiya, ko ya gaskiya ko ya wa gaskiya kwanan mantega. Allah ta'ala ce kar ka yadda duk abin da za a baka kaɗan sunansa, in an baka duniyan nan sunansa kaɗan ne. Wa iyaya fattaqun, wa iyaya fattaqun, ni kadai in ji Allah ku kiyaye dokokina, a takawa ku kiyaye dokokina ni kadai ina. Wannan shine abin da za mu tattauna a yau in Allah ya so ya yarda, bi iznillahi ta'ala. A taqwa yana da muhimmanci a rayuwar al'umma gaba ɗaya. Al'ummar da ta waye gari ta tsare ta kanta daga takawa, Ta sallami kanta daga fadar Allah Tabaraka wa ta'ala, ta kawar da dukkan abin da zai sa Allah ya bata kariya, ko kuma Allah ya taimaka mata, ko Allah ya tsaye da ita, ko kuma abin da ta rasa ta kima ta dawo, ko kuma abin da ta rasa ta arziki ta dawo. Allah ta'ala zai ɗauke wannan, zai cire mata wannan a cikin rayuwarta. Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, aka ce masa, wai mecece at-taqwa? Yace al-khawfu min al-jalil wal amalu bit tanzil wa ridha bil qalil wal istidad li yawmir rahil. Yace al-khawfu min al-jalil, tsoro, tsoro ko da ƙaramin laifi ne, mutum ya zama yana tsoron aikatawa saboda kar Allah ya kama shi da wannan ƙaramin laifin. Dan shi Allah ta'ala ya ba da bayani komin ƙarancin aiki zai gwada wa mutum ran tashin alkiyama. Allah ta'ala cikin suratul Zalzala, ayoyi guda biyun ƙarshe, Allah ta'ala ya ce:
فمن ثقلت
Wa man ya'mal mithqala dharratin.
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Allah ce faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, wanda ya aiki daidai da ƙwayan komayya, daidai da ƙwayan ƙura guda ɗaya, daidai da ƙwayan jinjirin kiyashi guda ɗaya, idan mutum ya aikata na alkhairi zai gani, in ji Allah, za a gwada masa shi ran tashin alkiyama. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu, haka idan mutum ya aikata daidai da ƙwayan zarra, daidai da ƙwayan jan kiyashi ko ƙura guda ɗaya na abin da bai kamata ba, za a gwada masa. To saboda haka shi bawan Allah mai takawa yana tsoron koda daidai da ƙwayan ƙura guda ɗaya a ce za a gwada masa shi akan mizaninsa ran tashin alkiyama. To shi sa yake taka tsantsan kare aikata, domin bai san wanne ne za a abun nan ba. Wal amalu bit tanzil, takawa na samar wa mutum yin aiki da Alkur'ani. Duk jama'a, duk al'umma, duk mutanen da suka wayi gari suka ce Qur'ani bai da cewa a cikin rayuwarsu, su suna da wayo, sun fi ƙarfin Ƙur'ani ya musu zance, sun fi ƙarfin Ƙur'ani ya ce su bari ko su aikata, to wayannan sun sama kansu matsala tsakanin su da Allah Tabaraka wa ta'ala. Lalle Allah ta'ala zai musu uquba, irin uquban da ba za su iya ɗaukar ta ba, irin uquban da za su ce wayyo Allah, irin uquban da za su ce gara bara da bana. Wa rida bil qalil, attaqwa na samarwa mutum a rida bil qalil, yadda da abin da Allah ya bashi komin ƙarancin sa. Abin da Allah ya baka a hannunka, to ka fi yadda da wannan, ka gamsu da wannan, ka yi haƙuri da wannan, ka daina kallon abin da ke hannun wasu. Wal istidad li yawmir rahil, da kuma yin tattali saboda ranar haɗuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala, yin kintsi da shiri da ajiye kaya da yin kintsi, shirya guzuri mai kaurin gaske, dan akwai ran da za a haɗu da Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda wannan tafiyar da za a yi dan haɗuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Ali bin Abi Talib ya ce wannan shine ma'anan attaqwa, tsoron ƙaramin laifi bare babban, aiki da Alkur'ani, yadda da abin da yake kaɗan da Allah ya baka, sannan yin tattali saboda ran tashin alkiyama. Talq bin Habib yake cewa idza waqa'atil fitnatu fa'atfi'uha bittaqwa. Idan fitina ta faɗo wa mutane, idan bala'i ya sauka a gidanka ne, matsala ta sauka, talauci ya kawo ziyara, ya zaman yayi zaman ba zai fita ba, al'umma ce ta shiga cikin halin kakanika yi, kaya suka yi tsada, fitina ta yi yawa gabar da yamma, kudu da arewa, rayuwa ta yi kunci iri-iri daban-daban, aka samu miyagun jagorori. To wannan fitinar ku kawar da ita da sama wa kanku takawa. Ku kawar da fitinan ta hanyar sama kanku takawa. Qalu ya aba Ali, sai suka ce ya baban Aliyu, wa mattaqwa, mecece attaqwa kan? Qala ce an ta'amala bi ta'atillahi, kayi aiki wajen biyayya wa Allah, ala nurin min Allah, da ta hanyar samun haske daga Allah. Ma'ana za ka yi wannan biyayya wa Allah ne ta hanyar yadda Allah ya ce ka bi shi. Sannan bayan wannan tarju thawaballahi, kana neman yardan Allah, Kana neman ladan Allah a wannan aikin naka. Abubuwa guda nawa? Guda uku. Na farko, bin Allah, yi masa da'a kenan. Na biyu, a bisa haske daga Allah, a bisa karantarwar Allah da manzansa. Na uku, kana neman yardan Allah a wannan, kana neman ladan Allah a wannan aikin naka. Sannan wa an tatruka al-ma'asi, wa an tatruka ma'asiyatillahi, ka nisanci saba wa Allah. Mutum ba za a ce masa yana da takawa ba matukan zai dinga mu'amala ya zama mutalabbisun bi ma'asiyatillahi, ya hada kansa, ya gaure kansa, ya cakuɗa kansa da saba wa Allah ta'ala, to wannan ba a ce masa mai takawa sai in ya nisanci saban Allah. Ala nurin minallahi, a bisa karantaswa daga Allah, ta khafu iqaballahi, zaka nisanci azabar Allah ne saboda kana tsoron hukuba daga Allah, kana tsoron azaba daga Allah. Ba wai saboda baka so ba, ba wai saboda kai necanka batta san zina ne ya sa ka nisanci zina ba, a'a, saboda kana tsoron kamun Allah, kana tsoron azaban Allah ya sa ka nisanci zina. Ba wai saboda kai ɗabi'ar ka ce ba ka son cin haram ba ya sa baka ci haram ba, a'a, saboda kana tsoron azabar Allah. To wannan ne kake sa ba kanka taka wanka kiyaye wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya lissafa mana wannan ƙarshe ce wannan su ne masu takawa. Allah ce laysal birra an tuwallu wujuhakum.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Allah ya maka albarka. Allah ta'ala ce laysal birra, bari ku ji su wane ne masu takawa a nassin Alqur'ani, gwargwadon fassarar da wa'annan malamai guda biyu suka kawo. Na farko babban khalifa na huɗu Ali bin Abi Talib kenan radiyallahu anhu, surikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, babban malami cikin wannan al'umma. Sannan na biyu abun nan Talq bin Habib. Duk bayanansu gaba ɗaya wannan ayat ta ƙunshi bayaninsu. Allah ce laysal birra, ba bai kasance ba nagarta bace kadai, nagarta ba ta tsaya an tuwallu wujuhakum, dan kun fuskantar da fuskokin ku qibalal mashriqi, ta wajen gabas kuna sallah, wal magharibi, ko ta wajen yamma kuna ibadunku ba. A'a, gabar da yamma ai jama'a ta ko ina suna kewaye ɗakin Ka'aba ne. Akwai waɗanda a gabashin duniya suke, yamma suke kallo. Akwai wanda a yammacin duniya suke, gabas suke kallo. Akwai 'yan kudancin duniya, arewa suke kallo. Akwai 'yan arewacin duniya, kudu suke kallo. Saboda haka ta ko ina ɗakin Ka'aba kallonsa ake ana ibada. To sai Allah ce ba nan kaɗai ba ne nagarta take. Dan mutum na sallah kaɗai to bai zama nagartacce tukunna da sauran aiki. Sallah tana taimakawa mutum ne ya zama nagartaccen, amma ya isa ya kai nagartacce tukunna, ya tabbata nagartaccen ne, ga abin da za a yi nan. Walakin birra, sai dai ita nagarta na ga man amana billahi, na farko wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, ya imani da akwai ranar haɗuwa da Allah, ran tashin alkiyama kenan, wal mala'ikati, ya amince akwai wasu mala'iku, daga cikin su akwai wanda ayyukan su ɗauko ransa ne, daga cikin su akwai wanda ayyukan su rubutu a kansa ne, daga cikin su akwai wanda ayyukan su yin shaida a kansa na ayyukansa nan duniya dan su ba da bayani a lahira. Ya yarda da wannan. Wal kitabi, ya yarda da ainihin Allah ya sauka da littafai, kuma ya ce a karanta littafan, kuma ya ce a yi aikin littafan.
Wan nabiyina, ya yarda cewa akwai wasu bayin Allah cikin mutane da Allah ya fifita su, ya ba su rank sama da sauran mutanen, su ne annabawansa, da su Allah ta'ala ke zantawa da duniya. To bayan wannan akwai na shida wanda baya nan gurin, shine ainihin gunda Allah ce inna kulla shay'in khalaqnahu.
Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar.
Allah ce inna, lalle mu, kulla shay'in, komai da ka gan shi, khalaqnahu biqadar, mun halicce shi ne da kaddara, inji Allah. Saboda haka mutum ya amince yadda akwai kaddara ta Allah ta'ala da take zuwa mutane daban-daban daban-daban. Daga cikin fa'idan imani da kaddara na sassauta gaba, na sassauta hasada a tsakanin mutane. Domin in Allah ya ba wani wani abu ne bai bani ba, to sai na gane ba wai saurinsa ba ne ya sa aka bashi, ba kuma nawata ba ce ta sa ba a bani ba, a'a, Allah ya riga da ya rubuta nasa ne. To da wannan sai ka samu hutu a cikin zuciyarka, ya zan baka gaba da mutane. To bayan wannan, abin da zuciya ta kunsa na imani da Allah da dan tashin alkiyama da mala'iku da littattafai da annabawa da kuma kaddara, wannan duk ayyukan zuciya ne. To yanzu kuma za a gaya mana ayyukan gabai domin sama wa kanmu attaqwa. Wa atal mala ala hubbihi, mutum ya ɗauki dukiyarsa ya bayar yana son dukiyar. Ka taimaka wa wani da dukiyar a lokacin da ke son dukiyar, ka ciyar da wani a lokacin da ke buƙatar dukiyar, ka agaza wa addini da dukiyarka lokacin da kake buƙatar dukiyar a aljihunka, ka bayar, in ji Allah. Wannan alaman takawa ne. Duk wanda kaga yana da shi amma baya son bayarwa, to takawarsa akwai kura akai. Lallai akwai percentage na takawa da ya rasa wanda ana buƙatar ya cike, domin in ya je lahira hisabinsa hisabi ya zama mai sauƙi. Waye za a ba wa dukiyar nan ya Allah? Zawul qurba, dangi, yayyu da ƙanne, kawunnai, bafanni, innoni, wa'annan su ya kamata ka fara ba wa dukiyarka, su fara moran dukiyarka. Domin idan baffanka bai ci dukiyarka ba, wa zai ci dukiyarka? Waye ka aje zai ci dukiyar? Waye kamata ma ya ci dukiyarka idan ba wanka ko kaninka ko baffanka ko kawunka ko innanka ba? Wayannan idan ba su ci dukiyarka ba, wa zai ci dukiyarka? In ba su sun ce ba mu ba, to wane ne zai zo ce ba mu? An baka ne dan ka ba su wayannan din, dan ka ba su. Zawul qurba, dangi, wal yatama, da marayu, taimakawa marayu, a agazawa marayu. Wannan na sa mutum ya maƙwabtaka da annabi a cikin gidan aljanna. Allah ka sa mu iya. Wal masakin, da miskinai, talakawa, talakawa, taimakawa talakawa, agazawa talakawa, a ba su abin da za su ci, abin da a ba su abin da zai rufa musu asiri. Wa ibn sabil, da matafiyi, matafiyin da ya taso daga wani gu ya shigo muku, zai wuce sai guzurinsa ta yanke, guzurinsa ya yanke a nan, ko da yana da dukiya a garinsu, amma yanzu dai ya zama talaka a garinku, to a taimaka masa. Wasa'ilina, da wanda ya zo damuwa ta dame shi sosai, ya kasa juriya, ya kasa haƙuri, sai da ya zo ya ce a taimake shi, kuma ko gane ya kamata a taimaka masa, to a taimaka masa. Wa fil riqabi, ku taimaka wajen ƴanto ƴan uwanku musulmi da suke hannun kafirai, aka yanka musu fansa cewa sai an ba da kaza sannan abin nan a sako su, to ku je ku bayar. To kun ga sai yanzu ne aka zo kan maganar sallah, wa qama salata, kuma ya tsaye da sallah. Kai da kai tsammanin sallah ita ce kadai nagarta, a'a, duk wancan an riƙa karanta wancan turancin ana ba da bayani. To yanzu ne aka zo kan lamban sallah, kuma ya tsaye da sallah, in ji Allah. Ba fa ya yi sallah ba, ya tsaye da sallah. In ɗa namiji ne ya yi alwala da kyau ya fito masallaci a yi sallah da shi, wannan alamar tsaye da sallah ne. Namiji ya zauna yana sallah shi kadai bai tsaye da sallah ba, bai tsaye da sallah, bai tsaye da sallah ba. Lallai ya zo masallaci a yi sallah da shi. Sallolin nan guda biyar cas, babu guda ɗaya da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauke wa ɗa namiji daga yi a cikin masallaci. Ya fito masallaci a yi sallah da shi. Bai kamata ba a ce kana namiji a kasa fahimtar da kai da hajiya waye mace, saboda tana sallah a gida, kai ma kana sallah a gida. Wa qama salata wa ata zakata. Kaga wancan ciyarwar da aka yi a farko ɗin nan, ashe ba zakka bace, ga zakka nan a nan gurin. Kenan idan ka ba da zakka sai kuma kaga ga wani dan uwanka na cikin damuwa, ga wani maraya na cikin damuwa, to wancan zakkan na haƙƙin Allah ne, Wayannan kuma ka fitar ka ba wayannan mutanen, ka cire ka ba su. Kar ka ce ai na ba da zakka, kar ka ce ai ina jiran lokacin zakka ne yayi na ba su. Wancan ka ba wayancan zakka, wannan kuma ka ba wayannan dangi, wajibi ne a gare ka. Sannan bayan wannan, wal mufuna bi ahdihim idza ahadu. Mutum bai zama mai takawa sai ya zan mai cika alkawari in yayi alkawari. Sai ka zan alkawarinka ba ruwan kwando ba ne, kana ɗabi'a ta cika alkawari a rayuwarka, ba ka ɗabi'a ta karya alkawari. Sai mutum ya zama haka. Lallai mu zama mutane masu wannan hali. Mutum baya zama mutum, mutum ba zai cika mutum ba a ko'ina a duniya, a cikin al'ummar musulmi ne ko kuma kishiyanta ne, wasu al'umma ce ta daban, sai in ya zan yana cika alkawari. Wal mufuna bi ahadihim idza ahadu wasabirina, kuma siffar ta gaba su masu attaqawa sai sun zan suna da haƙuri fil ba'sa'i, cikin talauci, waddar ra'i, da tsanani, wa hinal ba'si, da lokacin yaƙi. Sai ya zan in talauci ya bugi mutum, to me yake faɗi a lokacin? Me yake fitowa daga bakinsa a lokacin? In alkhairi ne ke fitowa, yana cewa mun koma zuwa ga Allah, yana cewa abun muna godiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala, to wannan gaskiya mai takawa ne, akwai alaman takawa a cikin rayuwarsa. Sannan idan tsanani, cututtuka suka yawa, a koma zuwa ga Allah. Lokacin yaƙi a koma zuwa ga Allah, in ji Allah. To wayannan da aka ambata ɗin nan, ulaika alladhina sadaqu, wayannan su ne wanda suka yi gaskiya wajen imani, da suka ce suna da imani, da suka ce su nagartattu ne, gaskiya ne, su nagartattu ne, da gaske ne su nagartattu ne. Babu dama mutum ya tara wayannan abubuwa da wannan ayat ta yi magana sannan a ce wannan mutumin bai da nagarta. Bugu da ƙari, abin da ya kawo wannan ayar, wa ulaika humul muttaquna, kuma su ne masu takawa, in ji Allah. Duk wanda yake son ya zama mai takawa, to ya koma ya bi wannan aya ta 177 a cikin suratul Baqara, zai ga siffofin waɗanda suke da takawa, da wannan ne takawa take tabbata, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Na'am. To bayan wannan abunan takawa tana da fa'idodi da yawa. Takawa tana da fa'idodi da yawa. Da ita wannan takawa din umarni ne na Allah ta'ala da yayi wa mutanen farko da mutanen ƙarshe, yayi wa dukkan al'umma gaba ɗaya, tun daga zamanin Annabi Nuhu, manzan farko wa duniya, har zuwa zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk an umarci kome kowa da kowa da yayi takawa. Allah ce wa laqad wasayna alladhina utul
ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
Allah ya ma albarka, Allah ya ƙara maka, Allah ya ƙara maka imani. Allah ya ce wa laqad wasayna alladhina utul kitaba cikin suratul Nisa'i. Haƙiƙa tabbas mun yi wasiya, magana mai ƙarfin gaske, irin maganar da ba a da buƙatan amanta ta, a riƙa kula da ita, ana tattalinta, ana mata ainihin da baibayi a cikin rayuwar mutum. Wannan ya Allah, wace wasiya kai? Mun yi wasiya waɗanda suka wuce cikin ma'abuta littafi, wa iyyakum, da kuma wace wasiya ka mana ya Allah? Anittaqullaha, kowa ya takawa, inji Allah. Kowa ya kiyaye abin da ayoyin nan, abin da wancan ayar ta faɗa, kowa Allah ya ce ya kiyaye, inji Allah. Kowa ya kiyaye, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ita takawa idan mutum ya same ta, tana samar da soyayya da ma'iyya ta Allah. Soyayyar Allah, Allah ya so mutum. Ma'iyya ta Allah, Allah ta'ala ya zan yana tare da mutum a dukkan inda ya sa gaba. Allah ta'ala ya zama yana shiga gaba, yana kula da shi, yana kare shi daga abubuwa da yawan gaske, saboda abin da ke ƙarshen, ina jin suratul Nahli. Na'am, Allah ce inna Allaha ma'al ladina taqaw.
إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Kaga ma'iyya ta Allah kenan.
Inna Allaha ma'al ladina taqaw, lalle Allah ta'ala yana tare da waɗanda suka yi taqawa, wal ladina hum muhsinun, da wanda suke kyautatawa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga taqawa tsakanin bawa da Allah ta'ala, al-ihsan kuma tsakanin bawa da bawa. Shi abin da Allah ke buƙata tsakanin kai da shi, ka masa attaqwa, ka kiyaye wa'ancan abubuwa da ke wancan ayar. Sannan tsakanin sauran bayi kuma ka zama mai ihsani ta kowane ɓangaren ihsani. Duk abin da zai amsa sunan ihsani to kai wa sauran bayi. Wannan zai sanya ma'iyya ta Allah ta zanta tare da kai. Allah ya zama koyaushe yana tare da kai a dukkan abubuwan da kake buƙata na rayuwa. Allah ya kare ka daga fitintunun rayuwa. Allah ta'ala ya sanya ka a cikin abin da kake so, matukan bai saba wa Allah ba. Sannan takawa tana sa mutum ya zama abin so a gurin Allah. Shi kuma Allah in ya so mutum, duk abin da zai sa mutum ya tafi wuta, Allah kare shi yake daga aikatawa, sai ya blocking ɗinka, ba za ka iya aikatawa ba. Ko da ka so ka aikata, sai Allah ya kawar da sababin da zai sa ka aikata abin da za ka tafi wuta ran tashin alkiyama. Allah ya ce bala man awfa bi ahdihi.
بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين.
Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya ce bala, gaskiya ne, man awfa bi ahdihi, duk wanda ya cika alkawarin da yayi wa Allah, ya cika alkawarin da yayi wa sauran bayi, wattaqa, kuma ya zama mai takawa. To me zai faru ya Allah idan mutum ya zama mai takawa? Fa inna Allah yuhibbul muttaqin. Allah yana son masu takawa. Ya salam, hani allakum ayyuhal muttaqin, ayyuhal muttaqun. Ina muku congratulations ya ku masu takawa. Kun dace da soyayyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Kun dace da cewa Allah yana son ku. Keep it up. Ku kiyaye wannan takawan, ku yi guiding ɗinsa, kar ku yadda takawar ta subuce muku. Wannan soyayya ta Allah ta'ala ita ce abin da mutum ke nema a rayuwarsa. A nan duniya ya samu soyayyar Allah, a lahira ya samu yardar Allah Tabaraka wa ta'ala. To sannan idan mutum ya zama mai takawa, zai samu wulaya ta Allah Tabaraka wa ta'ala. In aka ce wulaya ta Allah Tabaraka wa ta'ala, ya samu majingina a rayuwarsa. Duk inda damuwa, duk inda ya samu kansa, Allah Tabaraka wa ta'ala zai zan yana supporting ɗinsa, zai zama shine guide ɗinsa, zai zama shine support ɗinsa a ko'ina. Ubangiji ta'ala ce thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amr.
ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين.
Allah ya ƙara maka albarka, ya saka maka da alkhairi. Allah ya ce thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri. Sa'an nan ya manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, sai muka dora ka a bisa shari'a na umarninmu. Mu muka yi umarni da shari'a, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza. Fattabi'ha, to lalle ka bi wannan shari'ar. Wala tattabi sabil ahwa allazina la ya'lamun. Kar ka yadda ka bi san zuciyan waɗanda ba sa da ilimi. Innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a. In Allah ya kama ka, ba za su iya kare ka daga wani abu da wani abu daga Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Wa inna zalimina ba'dhum awliya'u ba'd. Azzalimai sashin su masoya sashi ne, sashin su mataimaka sashi ne, sashin su masu agazawa sashi ne. Sai ya ce wallahu waliyul muttaqin. Allah shine majibincin masu tsoron Allah, masu takawa. Allah yana jibintan al'amuran masu takawa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wanda yake son Allah ya jibinci al'amarinsa, ‘ya'yansa Allah ya sanya musu akan hanya, matansa su zama masu biyayya zuwa gare shi, ya zan in yayi magana a gida kowa da darajawa da mutunta maganan, ya zan cikin anguwa yana cikin mutunci, to ya samar da takawa wa kansa, ya zama mutum mai takawa. In ya zama mutum mai takawa, shi kuma Allah zai zama waliyinsa, shi kuma Allah zai zama majibincinsa. Allah ka kasance majibincinmu ya Allah. Yana daga cikin abin da mutum zai samu idan yana da takawa, zai samu rahama ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Rahamar Allah za ta riƙa sauka a kansa. Allah ta'ala ya ce Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa aminu bi rasulihi.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم.
Allah ya saka maka alkhairi, ya ƙara maka albarka. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani. Ibn Mas'ud radiyallahu anhu ce idza sami'ta Allah yaqulu ya ayyuhal ladina amanu fa'a'ilahu sam'aka. Idan ka ji Allah ya ce ya ku masu imani, to maza maza ka bashi kunnanka, ka bashi hankalinka. Saboda me? Saboda me ya Ibn Mas'ud kace idan mun ji Allah ya ce ya walladina amanu mu saurara mu ba da hankali, ya ce za a umurce ka ne da abin da yake alkhairi a gare ka, ko kuma a hane ka daga aikata abin da yake sharri ne a gare ka. Allah bai taba cewa ya ayyuhal ladina amanu ba tare da ɗaya cikin guda biyun ba ne za a yi magana akai, ko dai umurni da abin da yake alkhairi ne ga mutum, ko kuma hani daga sharri, cikin biyu ne. To Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani. Yanzu mun kasa kunne muna jiran me Allah zai ce. Sai ya ce ittaqullaha, ku yi wa Allah taqwa, ku yi wa Allah taqwa, wa aminu bi rasulihi, ku yi imani da wannan manzon nasa sallallahu ta'ala alaihi wasallama, ku ƙara imani da shi. In kun yi haka yu'tikum kiflaini min rahmatihi, zai ba ku ninki biyu na rahamarsa. Kun ga abin da ake nema kenan. In an yi takawa za a samu rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. In an yi takawa za a samu rahamar Allah. Rahamar Allah za ta sauka, ruwan sama zai sauka zuwa ga bayi saboda sun yi takawa, domin ruwan sama Allah kira shi rahama, wanda ya ce unzur ila athari rahmat fan.
انظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير.
Allah ya kara maka albarka, saka maka alkhairi. Allah ya ce fanzur ila athari rahmatillahi, kalli yanda gurbi na rahamar Allah take. Gurbi na rahamar Allah. Me ya rahamar Allah a gurin? Saukar ruwan sama. Da ruwan sama ya sauka sai guri ya jika, sai ga ciyayi suna fitowa. Allah ce dubi yadda rahamar Allah take. Kaifa yuhyi al-ardha ba'da mautiha, yanda Allah ke rayar da ƙasa bayan ta riga ta mace ya sake ta da ita. Inna zalika lamuhyil mauta. Me wannan aikin ya tayar da ƙasa, ya rayar da ƙasa, ya fidda ciyayi bayan guri ya riga da ya bushe, to wannan zai tada matattu, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Innahu ala kulli shay'in qadir. Lalle shi Allah ta'ala akan dukkan komai mai iko ne. Yahudi da suka yi tambaya suka roki Allah rahamarsa, sai ya ce rahamarsa ta masu takawa ce. Da suka ce waktub lana fi hadhihi dunya.
واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء.
Sai ya ce
فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون.
Allah ya saka maka da alkhairi. Yahudu suka ce ya Allah waktub lana fi hadhihi dunya hasana, ya Allah ka rubuta mana kyakkyawa a duniya, ka kaddara mana samun abin da zai faranta mana rai a nan duniya. Ya Allah ka ba mu kyawawan abubuwa a nan duniya. Wa fil akhirah, haka in mun je lahira ma ka ba mu mai kyau ya Allah. Inna hudna ilayka, mun dawo zuwa gare ka ya Allah. Allah ce qala, sai Allah ce azabi, azabata usibu biha man asha'u min ibadi, zan samar da azabata ta sauka akan wanda na ga dama cikin bayina. Amma ku sani wa rahmati, rahamata wasi'at kulla shay'in, ta mamaye komai. Rahamata ta fi ƙarfin azabata, ta fi ƙarfin uqubata. Fa sa'aktubuha, zan rubuta rahamata lil ladina yattaquna, ga masu takawa inji Allah. Su ne kadai na musu alƙawarin samar musu da rahamata inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka sanya mu cikin almuttaquna da za mu samu rahamarka ya Allah.
Takawa tana sama mutum haske daga Allah. Zuciyar mutum ta zama wasai, tunaninsa yayi kyau. Ya zan in zai tunani ko shawara ka nema a gurinsa, kaga zai iya baka tunani mai kyau da shawara mai kyau. To takawa na samar da wannan. Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa aminu bi rasul.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم.
Haka ne. Allah ya ƙara maka albarka. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, ittaqullaha, ku yi wa Allah taqwa, wa aminu bi rasulihi, ku ƙara imani da manzansa, yu'tikum kiflaini min rahmatihi, zai ba ku ninki biyu na rahamarsa. Ninki rahamar farko suka ce akan takawa da kuka yi, rahama ta biyu akan imani da kuka yi, yu'tikum kiflaini min rahmatihi, sannan wa yaj'al lakum nuran. Takawa na sa Allah ta'ala ya sanya mutum haske a rayuwarsa. Wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi, da za ku riƙa tafiya a cikin wannan hasken. Wa yaghfir lakum, sannan samar da takawa, mutum ya zama mai takawa, wannan na sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta masa zunubansa insha Allahul karim. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Ƴan uwa masu albarka, takawa tana sa Allah ya ta'ala ya ba wa mutum ilimi mai amfani. Ilimin nan na addini ne ko ilimin nan na rayuwa ne, Allah ya ba wa mutum ilimi mai amfani, takawa na haifar da haka. Ƙarshen doguwar ayar nan da ke cikin suratul Baqara, Allah Tabaraka wa ta'ala ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah.
واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم.
Allah ya ce wattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, ku yi wa Allah takawa, wa yu'allimukumullahu, kuma Allah zai sanar da ku. Duk da cewa malamai wasu suna ganin babu dangantaka tsakanin wancan da wannan din, wattaqullaha magana ce daban, wa yu'allimukumullahu magana ce daban. Amma malamai suka ce duk lokacin da wata kalma ta yi makwabtaka da wata kalma a cikin Alkur'ani, lalle akwai dangantaka a tsakaninsu. Wannan magana kuma tana da kyau ƙwarai da gaske. Wattaqullaha, ku yi Allah takawa, wa yu'allimukumullahu, Allah Tabaraka wa ta'ala zai ainihin sanar da ku, zai ba ku ilimi, ilimi mai fa'ida, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan takawa na sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi aikin mutum. Takawa tana sa Allah ta'ala ya karɓi aikin mutum. Duk abin da muke nan so muke Allah ya karɓa. To takawa ce za ta sa Allah ya karɓi wannan aikin. Mun bace wannan magana ku? Idan ba ku manta ba, maganganu cece ku ce da yawa kana tsakanin ɗan annabi, ayan Annabi Adamu guda biyu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce watulu alaihim naba abnai Adam.
واتل عليهم نبأ بني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين.
Allah ya saka maka da alkhairi. Lokacin da suka yi cece ku ce su biyu akan wata matsala, sai ɗaya daga ciki ya ce la'aqatulannak, wallahi zan kashe ka. Ɗaya ya kawo sadaka, ɗaya ma kawo sadaka, kuma kowanne na da sana'a, ɗayan manomi ne, ɗayan makiyayi ne. Shi makiyayin da ya kawo sadaka ya kawo babban rago sosai wanda ya ci ya ƙoshi sosai, domin sadaka za a baiwa Allah ce. Ɗayan kuma manomin ya kawo wata irin alkama ga ta nan dai ga kamanta. Sai Allah ya karɓi ragon can, bai karɓi wannan ba, saboda ragon shi aka yi abin da ya kamata, wannan kuma ba abin da ya kamata ba. To wannan ya sanya ya ce wallahi zan kashe ka, wajen an karɓi nasa ba karɓi nasa ba. Shi ko ya bashi amsa cewa inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, iyaka dai duk aiki Allah na karɓa ne kawai daga masu takawa. Su ne kadai Allah ke karɓa aikin su. Duk wanda bai da takawa to Allah bai karɓan aikinsa. Sauran magana akan wannan sai gobe Allah ya sa muna raye, kuma cikin amincewan Allah ta'ala gobe Za mu karkare tattaunawa mu ta wannan shekaran insha Allahul Karim bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.